Yanda ake wankan janaba a Musulunci. Yana da kyau dukkan musulmi, da mace da namiji, a ce ka iya wankan janaba cikakke. Domin an ce maka wanka a Musulunci, to ana nufin wankan janaba. In ka iya wankan janaba, ka iya wankan Juma'a. In ka iya wankan janaba, ka iya wankan Idi, domin iri ɗaya ne. In kika iya wankan janaba, kin iya wankan haila. In kika iya wankan janaba, kin iya wankan biki. To don haka ya kamata dukkan musulmi a ce ya iya wankan janaba. Don mutane suna yawan tambaya ta ya ake wankan janaba, ya ake wankan janaba. Saboda in ka iya wankan janaba, to ka iya dukkan wanka na Musulunci. Abin da ya bambanta wankan shine niyya. Yanda ake wankan janaba, haka ake wankan Juma'a. Yanda ake wankan janaba, haka ake wankan Idi. Yanda zaki yi wankan janaba, haka zaki yi wankan haila. Yanda zaki yi wankan janaba, haka zaki yi wankan biki. Kawai bambancin a niyya yake. Shi wankan janaba ya rabu kaso biyu. Akwai sifatul kamal, akwai ijiza. Sifatul kamal shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, shi ya fi lada saboda shine mai kamala. Yanda ake yin sa shine, da farko in kika samu ruwanki a cikin ko drum ne ko a baho ne dai, ruwan wankan ki mai tsarki, sai ki karkato bakin abin ruwan, sai ki wanke hannayenki ko ka wanke hannayenka sau uku. Sai ka tsoma hannayen, ka ɗibi ruwa, ka wanke gabanka, ka wanke duk inda jansa take a jikinka. Idan ka wanke, a lokacin da kake wannan tsarkin, lokacin za ka ɗauki niyya ta wannan wanka na janaba da za ka yi. Daga nan bayan ka yi wannan niyya, ka tsaftace duk inda wannan abu ya zuba, to sai ka yi alola, complete alola, amma ban da wankin kafa. Yanda kake alolarka, idan ɗaiɗai kake yi, ɗaiɗan za ka yi. Idan bibi kake, biyun za ka yi. Uku kake, ukun za ka yi. Bayan ka gama, daga nan in ka wawwanke, kai alolarka complete, to kakka wanke kafarka. Bayan ka gama wannan alola taka, sai ka zo ka ɗibi wannan ruwa. In ka ɗibi wannan ruwan naka, sai ka wanke kanka. Shi wankin kan ba ɗebowa za ka sheƙa ba, a'a, hannunka za ka saka haka, ba ɗibo ruwan za ka yi ba. Sai ka dangwalo ruwan, sai ka goggoga, goggoga ko ina da ina, ki goggoga, ko goggoga, lam'a ba a san a barta. Ka tabbatar ruwan ya shiga ko ina, domin lokacin da maniyyi yake fito a jikin mutum, ƙofofin gashi suna bubbuɗewa. To don haka idan ka ce za ka sheƙa ruwa, za ka iya kamuwa da mura ko zazzaɓi. To don haka sai ka yi ƙoƙari ka rufe wannan ƙofofin gashin, ka shashafa ruwan, ka mummurza, ka mummurza sosai sosai. Bayan ka gama, sai ka zo ka ɗebo ruwan, ka raba jikinka biyu. In ka raba jikinka biyu, ka fara da ɓangaren dama. Ɓangaren dama tun daga nan wuyanka ko ina, ka tabbatar ruwan ya game ko ina, hannunka, ƙasan hammatarka, ko ina har zuwa ƙasan ƙafarka. Ka tabbatar da cewa gadon bayanka, idan hannunka ma ba zai kai ba, ka ɗibi wani abu ruwan da zaka zuba ya ishe ko ina. Ka raba jikinka biyu kenan, ka fara da ɓangaren dama. To bayan ka gama da ɓangaren dama, sai kuma ka da ɓangaren hagu. Shi ma haka zaka tabbatar ka shafe wannan ruwa, ka zuba ruwan, ka game shi daga jikinka gabaki ɗaya, ko ina da ko ina, ka tabbatar ya game jikinka. In ka tabbatar ka zuba ruwan nan ɓangaren dama, ka zuba ya biyu, ka shafa ko ina ya shiga, hagu ma ka shafa, to abu na ƙarshe sai ka da ƙafar dama. Wannan alwala da kai, sai ka ƙarasa ta, ka wanke wannan ƙafar taka. Ita ma ƙafar hagu ka wanke ta. To wannan shi ne sifatul kamal, ka kammala shi. Daga nan kuma su sifatul ijza. Shi kuma ijza yanda ake yin sa, idan ka yi niyya a zuciyarka, sai ka zo in shaya ce da kai, ka buɗe shayar, ka sharara ruwan gaba ɗaya, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ya game jikinka. Idan ka kammala, sai kai shakar hanci, kai kuskuren baki. Sai kuma shi ma idan kuma ba swimming pool ne, haka za ka yi niyya ka faɗa, ka yi tsindin, ka shige ciki. Idan kuma wani abu ne, shi ma ruwa ne, kamar a sha ɗin nan, ko kana sauri, amfaninsa shi ijiza ɗin nan, yawanci idan mutum yana sauri zai je wani sallar Juma'a, kar a wannan ɗinsa, to sai ya ijiza. Ya sauri, yana ganin lokaci ya ƙure masa, ko yana da uzuri, to sai ya ijiza dan ka tafi da janasa a jikinsa ko wani abu, to sai ya ijiza. Shine amfanin ijiza. Shi ma wanka ne kuma yayi a Musulunci, amma shi wancan ya fi lada, saboda wancan shi daki daki ne, wanka ne wanda Manzon Allah yake yi, kuma wanka ne wanda shi komai an bi shi daki daki, mai alola ne a cikinsa. To don haka yan uwa, ya kamata mu mai da hankali, mu san tsarki, mu iya shi, domin in ba tsarki babu ibada. Allah ya sa mu dace.